Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan hanyoyi da matakai da ya kamata mu bi domin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin muna tattauna da babban malam, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, sake muka maraba a cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, majalisin da ya gabata mun ɗauko bayani mai magana akan matakai na tarbiyya da kuma shekaru na yara da sauransu, da kowane mataki irin tarbiyyar da ya dace a yi da kuma irin bibiya da ya kamata a ma 'ya'ya ce a wannan matakin. Malam, da ciki tarbiyya yawanci za ka cewa mutane ba makaranta suke zuwa su koye ta ba, a aikace ne wani lokaci irin wanda iyayen suka musu suke ɗaura a kai, waɗansu kuma sukan ɗan karanta waɗansu littattafai. Amma duk da haka malam, za ka cewa akwai kurakurai da ake samu a nan da can wajen ainihin tarbiyya. Wani lokaci mutum zai amfani da ƙarfi yana tunanin cewa wajen ƙarfi ne, sai ya zama to ba daidai ba ne, ba wajen ƙarfi ba ne. Wani lokaci mutum ya ƙi amfani da ƙarfin kuma wajen ƙarfi ne. Malam, akwai wasu kurakurai da malaman tarbiyya suke magana akan irin wannan mataki, irin wannan mataki da ɗa yake kaiwa. Akwai kurakurai da iyaye suke wajen tarbiyya. Malam, za mu so mu taɓa waɗannan kurakuran ɗaya bayan ɗaya, mu ji su kuma mu ga yadda za a warware su insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. A kullum dai muna buɗewa da addu'a cewa Allah ya taimaka mana wajen tarbiyyantar da kanmu da kuma 'ya'yanmu tarbiyya ta ƙwarai, yadda za su zama masu amfani gare mu, gare su, ƙasarsu, addininsu, al'ummansu baki ɗaya. Yadda za mu bar sadaka jariya, ko da ba ma nan suna yin addu'a ana sa mu a ciki, ko suna aikin kirki, waladin salihin ya da'u lahu. Ka bar ɗa na ƙwarai yana yin abin kirki ana sa ma iyayensa albarka. Ko siyasa ya shiga, ko kasuwanci yake yi, ko harkar gwamnati yake yi, ko ma me yake yi, a ce dai ɗa ne na ƙwarai wanda jama'a suna amfanuwa da shi. Khairun nas man yanfa'un nas. Wannan shine burin duk wanda Allah ya bashi ɗa, ya ga cewa ya gaji abin arziki kuma ya yi abin arziki yadda za a yaba mahaifa. To lokacin da yara suka fara girma ko suka fara hankaltar rayuwa, to kamar yadda na faɗa cewa rabin rayuwarsu za ta koma waje. Kuma a wajen nan akwai kasuwanni, akwai makarantu, akwai masallatai, akwai gidajen abokai, akwai makaranti, akwai gurare da yawa da za su je na hulɗa da jama'a. Saboda haka kusan abu ya fara fita daga hannunka. Wataƙila ma yaro ya sami 'yancin da za a iya bashi wayar kansa, ya kuma yi abokai ta saman social media, ya kuma haɗu da ko ta haɗu da ƙawaye, kuma wataƙila ma har abubuwansu sun zama personal wanda iyayensu ma ba su san menene a ciki ba. To a irin wannan lokaci akwai abubuwa guda 19 da malamai suke ba wa iyaye shawara cewa su kiyaye su domin ‘ya'yan nasu su zama sun amfana gare su. Abu na farko shine ƙoƙarin bambance tsakanin wato laifi da kuma wanda ya aikata laifin. So da yawa za ka ga yaranmu idan sun aikata laifi a irin wannan lokaci sai mu ɗauki ƙyama mu sa musu, wasu suka yi mana ba daidai ba. Har su wayi gari suna ga cewa ƙin su muke yi saboda mun kasa bambance tsakanin fi'ili da fa'il, wato mai aiki da kuma aikin. So abin da ake so yaro ya fahimci cewa kana ƙin abin da ya aikata ne, ba shi kake ƙi ba. Kuma kana ƙyamar laifin da ya ne, ba shi kake ƙyama ba. Kuma sannan tausaya masa kake da ya faɗa laifin nan, ba wai laifin ne, wato shi ɗin kana tausaya masa kuma kana ƙyamar abin da ya aikata. To in yaro ya fahimci cewa abin da yake ne kake ƙi, ba shi kake ƙi ba, to wannan zai masa sauƙi wajen barin abin fiye da ya fahimci cewa ƙyamar ko ƙiyayyar kansa ta faɗa. To wannan abu na farko dole sai mun kula da shi, bambance tsakanin aiki da kuma wanda ya aikin. Cewa ba wanda ya aikin ake ƙyama ba, aikin da yake yi ɗin ne ake ƙyama, kuma in ya gyara za a ci gaba da mu'amala da shi. Sannan na biyu, akwai iyayen da zaka ga sun yi fushi har sun daina wa yaro magana ko sun kore shi. Wannan na ga akan ido na wanda ya ce wa ɗansa, "Kwashe kayanka ka tafi, ka san da dare ma." To shine na ce, to in ya tafi ina za shi? Kuma in ya tafi nan dai ɗanka ne, ko ina ya shiga, in lalacewa ce ta sa ka kore shi, ƙara lalacewa zai. In kuma kana gan kai da ka kasa riƙe shi, to wa zai riƙe maka shi? Kai da ka kasa haƙuri da shi, wa zai haƙuri da shi? In kuma lalacewa ce ta sa ka kore shi, to kuma lalacewa ta fi haka yawa fa.
So yadda Bahaushe yake cewa hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba in ba dole ya zama ba, tunda ana yankewa ana yarwa ɗin, amma sai ya zama dole. To ya kamata a ce ka ci gaba dai da wasu dabarun, ka fito da wasu hikimomin, ka ƙara tuntuɓar masana yadda za a ci gaba da kula da shi a duk halin da aka samu kai a ciki, ko Allah zai kawo gudunmawa a samu a gyara abun. To wannan fushin da kora da rashin magana da kuma hana yaro tattaunawa yana cin abin da ba gyara yake ba, ƙara lalata abin yake yi. Sannan akwai kuma wato kunyatar da yaro, shine abu na uku, ka kunyatar da shi a gaban jama'a. Ka zo kai sakarai, soko, wawa, kai baka da hankali, kuma a cikin jama'a. To in yaro ana masa irin wannan kyarar, ana masa irin wannan kunyatarwar, to ƙara fusata shi ake ko ba gyara shi za a yi ba. Ka kowa yana ƙoƙari daƙiƙi kawai sakarai, wawa, baka da hankali. Wani a cikin abokansa zaka ga yaro zai ɗan yi kuskure, sai ka ga ya kama har mutane suna ba shi haƙuri, ba ai haƙuri sai a har yaran banza, ba shi da tunani, kai wawa ne baka ga mutane ba. To duk irin waɗannan abubuwan karya zuciyar yaro suke yi, kuma wato in ma an yi da niyyar gyara ne, gaskiya ba gyara ba ne. Abu na huɗu, akwai binciken yaro, bin ƙwaƙwafinsa da bai masa bincike. Za ka ga wani sai ɗansa ya fita sai ya zo ɗakinsa yana lalleka, yana dudduba, yana kaza. Wani ma har kyamarori suke samu 'ya'yansu. To kaga lokacin da ka zama yaro baka sa masa tsoron Allah ba, baka sa masa ganin girman ka ba, baka sa masa ya san mutuncin kansa ba. Wani abin zai yi ne dan mutuncin kansa, wani abin zai yi dan ganin girman Allah, wani abin zai yi dan ƙaunar da yake wa annabi, wani saboda ladabin ku da girmama. To duk aka ce yaro ta kai har tun suna cikin gidajenmu, a ɗakunan kwanansu da gurarensu muna sa musu kyamarori, ko muna zuwa mu bincike kayansu in ba sa nan, to kaga kenan sun zama masu laifi. Kuma duk sanda yaro zai zo ya tara an bincika akwatinsa, an bincika jakarsa, an bambankaɗe gadonsa, kuma ya san iyayensa ne suka yi. To kaga in yana yin abin, to kaga zai ga cewa iyaye wato nema suke su kama shi da laifi. In ko baya yi, kamar suna tuhumarsa ne, suna bibiyarsa su ga cewa ta ina za a samu wani kuskure. To yi wa yara waɗanda suka fara girma wannan yakan sa cewa to shikenan, ai zan san dabarar da zan yi, in ma ina yi ba za su gane ba.
Eh, tunda za a yi bincike na to.
Yauwa, tun daga iya binciken da suke yi. To
Malam, shin wannan shi al'amarin a bincike ɗin nan, wasu iyaye za su iya cewa misali kaman akwai ko cin karo, tunda maybe ƙila akwai wasu malamai suke bayyana cewa ya kamata a dinga duba abin da yara suke. Shin a matakan farko ne lokacin yaro na ƙarami za a dinga iya bincikawa, idan ya kai wannan matakin za a daina bincika, ko kuma a'a bincikawa ne za a dinga yi ba za a tsananta binciken ba? Me ya dai kamata a yi?
Wato dama muna magana su suna yara, ai mun ce da jakarsu da ɗakunansu in suka fita da a share, in sun dawo daga makaranta a ga da me suka tafi, in sun dawo a ga me suka dawo da shi, me ya ɓata a jakar. Ka zazzage jakar yaro ka ce ya dinga sa komai yana faɗa sunansa. A duk mun ne wannan, ya sa wannan fensir ne, sa shi wannan jaka in ya dawo ya zo ya sake kwanciya ya faɗi abubuwan da ya saka a ciki, a ga cewa ya dawo da su. Ko ba a ga kayan wani ba, in an ga wani abu mai wannan ya ce abokina ne ban ajiya, to mayar masa. Wannan mun ce suna yara ake musu wannan. Amma waɗannan sun riga sun fara hankali. Maimakon ka dinga yawan wato bin diddigin su da sa musu ido da yawa da bincikar su, to zai sa su dinga jin cewa har yanzu iyayensu ba su gamsu da su ba, ba su da siƙa da su, ba su da amana da su. Wataƙila abin da suka sa su ɗin ma ba su gamsu suna yi ba. To yaro ya fara jin wannan, ya fara girma, ya fara jin cewa har yanzu iyayensa ba su yarda da shi ba, har yanzu ba su gamsu da shi ba. To wannan yakan sa yaro ya zama cewa ya samu ihbaɗi, ya samu karayar zuciya, kuma zai ga cewa in ma har iyayensa ba su aminta da shi ba, to ina zai je aminta? So duk da ya je sai ka gan shi a tsatsorace, a firgice, a razane, kamar wato baka bashi ƙarfin zuciya da confidence na ya tsaya yayi abin da ya kamata ba. To sannan kuma akwai ita muguwar muraƙaba. Tajassus, ka dinga bincikensa. Muguwar muraƙaba kuma ka hana shi ya je ko ina. Cewa zauna ko ina ku tafi tare. Kullum ga ƙafarsa ga ta babansa. Wataƙila wannan wasu na ga ɗauri ne. Ya mu tafi kasuwa, kakkai gaba. In kuna tafiya kullum, wata ran ka ce ya tafi shi kaɗai, ka gwada tafiyarsa shi kaɗai. Tunda ai wata ran zai rayu ne babu kai, ko za ka rayu babu shi. To idan ya zama ganin idonka da sa idonka da kakkamewarka da tsatsarewarka da zazzare idonka su suke sa yaro yake yin abu.
Baka taɓa gwada shi ya wani abu shi kaɗai ba, ko ya wata tafiya shi kaɗai ba, ko ya je kasuwa shi kaɗai, ko ya zauna a kanti shi kaɗai, kaga irin kurakuran da zai yi in shi kaɗai ne, kuma kaga irin yanayin da zai kasance in shi kaɗai ne. To kaga waɗannan abubuwan za su sa yaro ya ji cewa shi ya dogara da wani ne a rayuwarsa gaba ɗaya. So da wannan ya faɗi tare za su faɗi da mahaifin. Sannan akwai muhawalar dukan yara manya. Za ka ga yaro in ya girman kana kai duka, za ga yana sa hannu yana karewa ko yana tasowa kamar shi ma zai yi dukan. To irin waɗannan abubuwa duka ba zai yi amfani a irin wannan lokaci ba. Kuma ya kamata iyaye su kula cewa akwai lokacin da marhalar da za su kai in ma suna dukan 'ya'yansu, to su daina dukansu, sai su je su ji rauni, ko kuma yaran idan zuciya ta ɗauke su su rama. Shi za ka ji an ce yaro ya daki babansa ko ya daki babarsa, ko kuma kai ƙarfin ka ƙarewa shi kuma tasowa yake. So in ma kana dukan ya kamata a rage a wannan lokacin. Akwai kuma kutse, yi ma yaro kutse cikin tunaninsa. Ka zo ka ce ya karanta abin da yake damunsa, kuma duk abin da ya kaka kushe. Komai ka kai da Allah, wannan kai ka fiye shirme, wannan wa ya gaya maka wannan tunanin da kake na banza ne. Ƙara duk abin da ya ɗauko ko tunani ko shawara ya zo ya baka, ko kuma shi zaka ba shi shawara ko tattaunawa za ku yi, to yaji yana da wata ƴar ƙima da in ya kawo abu zai a karɓa, ko kuma ana jin daɗin tattauna da shi, ba sai ya gama a kushe. In kana kushe yaro, ƙwaƙwalwarsa kake kushewa ba shi ba. So sai ga cewa wata tunanin da zai ɗauko ko wani lissafin da zai ko ta baiwa da Allah ai ka ga makarantu ba baiwa suke wa mutane ba, amma su suke bayyanar da baiwar. 'Yan baiwa wasu haka Allah yake halitta su, amma a ina za a gane baiwar? Sai an je gurin da za a gwada. To da makarantu guri ne na gwada baiwa. Wani kai da gani ka san ƙoƙarin da yake da shi ba wai makaranta ba ce, ba kuma iyaye ba ne, Allah ne ya ba shi. Kawai abin da ake so a ɗora shi a layi. Ana ɗora shi a layi sai ka ga baiwar da Allah ya masa ta bayyana. To irin wannan wato yana cikin abin da yake karya ma yara wato abin nan. Sannan shagwabantar da yaro.
Malam, kafin mu ji bayani akan shagwabantarwa, za mu je hutar lokaci mu dawo sai mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je hutar lokaci mu dawo, ko kasance lafiya.